Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kewa babi na 11. Wajen ajiye glasses ya nufa, kasancewarsa ma'abocin saka glass. Hakan ya sa shi kansa wajen ajiye glasses ɗin wani ado aka yi wa wajen. Hawa-hawa, kowane step kala-kalar glass ne na zamani. Ajiye glass ɗin ya yi, sannan ya cire agogon da ke ɗaure a hannunsa, ya ƙarasa inda yake ajiye agogo. Ga sunan agoguna kana ganin su ta cikin glass. A zahiri kamar ka miƙa hannunka ka ɗauka, amma babu hali. Sai da ya danna wani ɗan ƙaramin remote sannan wajen agogon suka buɗe. Ya cire na hannunsa ya saka shi a ciki. A gefensa wajen ajiye turare ne kamar shagon saida turare, domin kuwa a jikin bangon ɗakin aka yi wata ‘yar kanta, an yi mata gida-gida irin yadda shagon masu saida turare suke yi. Haka aka ware masa su, ga sunan kala-kala, sai wanda ya zaɓa. A gefen hannun hagunsa wajen ajiye takalmansa ne, su ma birjik an yi musu kanta kamar ta turare, an ajiye su a jejjere. Shi kansa zai iya cewa wani takalmin ma ba lallai ya taɓa saka shi ba. Wanka ya yi ya shirya cikin ƙananun kaya na shan iska, yana fitowa ya ga PA ɗinsa a falo, da alama waya ce zai kawo masa. A wannan lokacin baya jin zai iya magana da kowa, lokacin Daddy ne kawai. Don haka ya ba shi umarnin ya kashe duka wayoyinsa. Momi tana ganin fitowarsa ta saki murmushi, tana jin ƙaunar Jawad ɗin har cikin ranta. Cikin farin ciki ta kamo hannunsa suka ƙarasa dining, ta fara bashi abinci cikin kulawa. Sai da suka gama sannan suka koma ɗakin Daddy har Fu'ad, a can suka zauna tare da shi har ya farka, ya ji jikin nasa ya samu kuzari sosai. Bai neme su ba fita daga ɗakin yayi, ya bar su suka ci gaba da zama da shi, yana jin wani irin farin ciki, yau ga shi ga matarsa ga kuma duka ‘ya'yansa maza suna tare da shi. Hakan ya sa yake jin daɗi sosai har fuskar shi ya nuna haka. Misalin ƙarfe 9 na dare yana zaune a falonsa yana video call da kwamfutarsa da ke gabansa, yayin da Momi take gefensa tana jin daɗin yadda ahalinta ya haɗu, ga ‘ya'yanta nan a gabanta tana ganin su tana jin daɗi kamar yadda take muradi ko da yaushe. Fu'ad kuma yana kwance a cikin kujera yana daddanna wayarsa, yayin da tangamemiyar plasma ta falon take aiki. Momi tana ganin labarai kamar yadda al'adar gidan take, da wahala kaga suna kallon shirme. Ita kaɗai ce hankalinta yake kan kallon, lokaci zuwa lokaci tana kai dubanta wajen Jawad wanda yake video call ɗinsa cikin nutsuwa. Kayan jikinsa ta kalla, ba shigar ɗazu ce a jikinsa ba. Wannan karon wando ne tirikwata a jikinsa, sai riga marar hannu wadda ta bayyana masa manyan dantsensa, hannunsa ma'abocin ɗaga ƙarfe. Kofi ɗin gefensa ya ɗauka ya sha kaɗan sannan ya ci gaba da magana ta kwamfutarsa. PA ne ya shigo falon, ya rusuna ya wa Momi barka, ta amsa da fara'a a fuskarta. Sannan ya sake rusunawa ya ba wa Jawad wayar, fuskarsa babu walwala ko ɗan kaɗan, ya kalli PA ya ce, "PA, kamar na ce ka kashe wayoyin nan ko?" Cikin ladabi ya ce, "Yallaɓai, na ga wayoyin suna ƙoƙarin wuce awa 3 ne a kashe. Ina tsoro kar mu rasa wata damar ta wani kira mai mahimmanci." Ajiyar zuciya ya saki sannan ya lumshe idonsa ya buɗe ya ɗauki wayar bayan ya ba wa baturen da suke video call da shi haƙuri akan a bashi minti 1. Jawad yana waya yayin da PA yake shafa iPad ɗin hannunsa cikin ƙwarewa. Sai da ya gama wayar ya bashi sannan cikin ladabi ya sake kallon Jawad ɗin ya ce, "Yallaɓai, Mr. Joshua ya turo saƙo ta imel yana gayyatar ka a matsayin babbar baƙo zuwa wajen taron da za a ƙaddamar na haɗakar kamfaninsa. Ya ji labarin ka shigo ƙasar. Ka faɗa masa na ɗauki nauyin ɗakin taro da abin da kowa zai ci ya sha." Cikin sauri PA ya rusuna da kansa alamar amsa. Daga nan Jawad ya ɗauki kwamfutarsa ya ci gaba da video call ɗinsa. Ya tashi ya bar falon ya koma sama wajen Daddy, a nan ya tarar da shi har ya yi bacci. Hakan ya sa shi ma ya koma ya yi wa Momi sai da safe sannan ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Cikin dare ya farka cikin mawuyacin hali na tsananin buƙatuwa. Da ƙyar ya iya tashi ya lalubo maganinsa ya sha, kamar yadda ya kusan zame masa jiki baya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ya sha maganin ba. Kan gadon ya koma ya ja filo ya yi masa wata irin mahaukaciyar runguma. Fuskar nan tasa sharkaf da gumi, sannan wani irin baccin wahala ya sake ɗaukansa.
Washe gari sassafe suka fara motsa jiki shi da Fu'ad a wani ɗan ƙaramin wajen da aka ƙawata shi da kayan motsa jiki kala-kala. Da yake a sama wajen yake, hakan ya sa suke hango komai da ke wakana a gidan. Shi dai Fu'ad ya gama nasa, waya ce a hannunsa yana chat, yayin da hannunsa na dama yake riƙe da cup ɗin kofi yana sha a hankali. Amma shi Oga Jawad kamar an sake zuga shi, kasancewar babu riga a jikinsa, hakan ya sa murɗaɗɗun dantsen hannunsa suka sake bayyana. Fatarsa sai sheƙi take. Sai da ya gaji don kansa sannan ya koma kan kujerar da ke gefe ya zauna yana mai da numfashi. Dan ba ƙaramin gajiya yayi ba. Ƙaramin gajeren wando ne jikinsa, ta gaba ya bayyana abubuwansa murara. Sai da ya nutsu sannan ya kalli Fu'ad wanda hankalinsa kacokan ya koma kan chatting ɗin da yake. Ya bugi kafaɗar Fu'ad ɗin sannan ya ce, "Mu wuce." Babu musu Fu'ad ya tashi suka yi ciki. A wajen yin break gaba ɗayansu suka haɗu, har da Daddy wanda ya ji sauƙi, duk wanda ya ji sauƙi suka haɗu suka zauna. Mommy ta tashi za ta zuba wa kowa abincinsa, Jawad ya yi sauri ya tashi ya hana ta zuba, ya ɗauki plate ɗin kowa yana zuba masa. Fu'ad ya kalle sa da farin ciki ya ce, "Abin mamaki, yau yaya ne a tare da mu." Jawad ya kalle sa ya ce, "Yes, kuma ba saboda kai ba, saboda iyayena na ɗauki hutu na ɗan wani lokaci domin na zauna tare da Mommy da Daddy na." Gaba ɗayansu suka saki murmushi. Fu'ad ya ce, "Dama ai ni zuwa na na musamman ne, ba za ka haɗa zuwa na da nasu ba." Mommy ta kai masa hannu za ta murɗe masa kunne, ya kauce yana dariya. Cikin farin ciki suka kammala break ɗin nasu suka bar Mommy a wajen, yayin da suka fito compound ɗin gidan duka su uku. Daddy yana tattaki ko zai ji daɗin jikinsa. Tafiya suke a hankali suka zagaye gidan. Daddy yana musu zance cikin hikima, duk rabin zancen nasa yanayi ne akan yadda za su haɗa kansu kar su yarda wani abu ya raba su. Sai da suka gama zagaye gidan sannan suka zauna a wasu fararen kujeru haɗaɗɗu wanda suka sake ƙawata grass carpet ɗin wajen. Daddy ya ci gaba da jan 'ya'yan nasa da zantuka har su ma suka saki jiki. Fira ta yi fira, sai dariya suke kwasa gaba ɗayansu. Sun ɗauki lokaci a wajen a zaune, mai aiki ta kawo musu madara dafaffiya a cikin jug na glass da kofuna guda uku a kai. Bayan ta tafi, Daddy ya zuba musu madarar da kansa sannan ya fara bawa Jawad sai Fu'ad. Haka ya dinga ba su madarar da kansa kamar wasu ƙananun yara. Zuciyar Jawad wasai, yana son irin wannan yanayi wanda zai kasance da iyayensa cikin walwala. Man Sulaiman ne ya ƙaraso wajensu cikin girmamawa ya fara gaida Alhaji. Daddy yana ganin sa ya bashi hannu suka yi musabaha sannan ya ce, "Man Sulaiman, tun da ka dawo ba mu haɗu ba, ka san ni ma jikina babu daɗi." Man Sulaiman ya yi murmushi ya kalli su Jawad, cikin sauri ya rusuna ƙasa da nufin gaida Jawad ɗin. Jawad yana ganin haka cikin sauri shi ma ya tashi ya riƙo kafaɗun Man Sulaiman ya hana shi gaida shi saboda yadda yake ganin girman mutumin, uwa uba baya iya tsayuwa yi doguwar magana da shi, zai ji gabansa yana faɗuwa. Cikin girmamawa ya ce, "Subhanallahi uncle, ya haka?" Cikin tsananin ƙaunar Jawad ɗin wanda tun yana yaro Allah ya sanya masa ƙaunarsa, Man Suleiman ya ce, "Babu komai Jawad, Allah ya yi maka albarka." Jawad ya amsa a zuciyarsa yana jin daɗin duk lokacin da ya haɗu da tsohon direban na dadinsa, ba shi da aiki sai sanya masa albarka. Bayan Fuad ya gaida Man Sulaiman, Daddy ya kalle sa ya ce, "Yaya mutanen gida? Ya ake ciki dangane da iyalanka?" Cikin sanyin jiki Man Suleiman ya ce, "Alhaji, sai dai ka taya ni da addu'a. Ta tafi ƙasarsu amma an faɗa min abin da ta haifa namiji ne. Ban sani ba ita da yaron suna raye ko rai ya yi halinsa. Na shirya na je har garin nasu, sai dai an tabbatar min cewa sun tashi daga garin." Daddy ya girgiza kansa ransa babu daɗi ya ce, "Ka yi haƙuri." Abin da ya iya faɗa kenan saboda rashin iyali ba ƙaramin abu ba ne. Bai san kalmomin da zai yi amfani da su ya lallashe shi ba. Malam Manu ya ce, "Insha Allahu Alhaji, na gode." Ya juya ya kalli su Jawad ya ce, "Jawad, Fu'ad, ku taya ni da addu'a kun ji." Jawad da bai gane kan zancen nasu ba ya gyaɗa kansa alamun amsawa. Malam Manu yana tafiya Daddy ya kalli Jawad da Fu'ad ya ce, "Abin tausayi, ya bani labarinsa, tsautsayi da talauci ya sa ya bar garinsu. Ya bar matarsa da tsohon ciki, ya faɗa min yana jin kunyar haɗuwa da ita, ni kuma na yi masa nasiha na sa shi ya je ya taho da ita idan tana raye. To kun ji ya je, ita ma ba ta nan, ta tafi ƙasarsu, dama ba 'yar Najeriya ba." Tsananin mamaki ya kama Jawad.
Jawad yana mamaki yana girgiza kai. Ta yaya mutum zai tafi ya bar mace da tsohon ciki? Daddy ya kira hakan da talauci, wani irin rashin tawakkali ne wannan? Cikin damuwa ya kalli Daddy ya ce, ya gudu ya barta, wannan ganganci ne da rashin tawakkali. But Daddy, why all this? Me yasa hakan yake faruwa? Daddy ya ce, ƙaddara da talauci ai babu abin da ba sa sawa. Jawad, talauci masifa ne, musamman a wajen mata. Kaga talauci yana sa mace ta koma neman maza, talauci yana sa wasu yaran su fara sata. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da talauci. Mutane da yawa idonsu yana rufewa akan neman kuɗi. Abin da ba su sani ba shine shi talauci da arziki duk na Allah ne. Idan Ubangiji ya ƙaddara za ka yi kuɗi to za ka yi, kamar ajali ne, muddin idan ya zo to babu makawa. Shi yasa a kowane lokaci nake so ka kasance kana taimakawa mabuƙata. In dai kana da hali, taimakon da kake sai ka ga ta hanyar wannan taimakon ka samu aljanna. Jawad ya yi shiru yana jinjina kansa, amma yana mamaki wani irin talauci ne zai sa ka rabu da matarka duk irin zaman da kuka yi na aure. PA ɗin Jawad ne ya ƙaraso wajen kamar kullum, hannunsa ɗauke da takardu da kuma wayoyi. Tun daga nesa Fuad ya hango shi, ya sosa girarsa guda ɗaya sannan ya yi ƙasa da kansa yana dariya. Ya san cewa in dai an ga PA to an ga aiki. Yana ƙarasowa ya gaida su sannan ya kalli Jawad ya ce, yallaɓai, mun karɓi saƙon gayyatar ka ne zuwa wajen buɗe sabon masallaci wanda ka tura musu tallafin gini. Cikin ɓacin rai Jawad ya kalli PA ya ce, kamar ya kenan? Waye ya ce musu ni ne na ba su kuɗin? Me yasa aka faɗa musu? Daddy ya yi murmushi ya girgiza kansa sannan ya kalli PA ya ce, ka ce da su zai zo. Cikin sauri Jawad ya kalli Daddy ya ce, Daddy, ban son zuwa. Daddy ya ce, ka yi haƙuri mana, ka daure ka je ko awa ɗaya ne ka ba su. Jawad ya juya ya kalli PA wanda ya yi tsumu-tsumu a tsaye sannan ya ce, ranar yaushe ne zan halarci taron Mr. Joshua? PA ya ce, duka rana ɗaya ne da wannan, yallaɓai. Jawad ya runtse ido ya ce, ka kwaɓa min aiki PA, please je ka. Babu musu PA ya juya ya bar wajen. Su ma ba su tashi daga wajen ba sai da suka ga Daddy ya ɗan warware ya ji daɗin jikinsa sosai sannan suka dawo ciki. Jawad kai tsaye ɗakinsa ya shiga ya yi wanka ya ɗauro alwala domin tafiya masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci ya ga har lokacin Momi ba ta falo, hakan ya sa kai tsaye ya wuce ɗakinta. A daidai lokacin ta idar da sallah tana zaune a kan sallaya tana karatun Alkur'ani. Jingina ya yi da jikin ƙofar yana sanye da riga da wando ƙanana, amma rigar ya ɗora mata 'yar sama ya bar 'yar saman a buɗe, bai rufe botir ɗinta ba. Ya haɗe hannunsa a ƙirji ya cire glass ɗin idonsa ya soke shi a gaban rigar jikinsa ta ciki sannan ya zuba mata ido yana kallon ta ganin har lokacin bata san ya shigo ba. Ya daɗe a tsaye har ta gama karatun sannan ta ɗaga hannayenta sama ta fara addu'a a bayyane. Cikin yaƙini ta ce, ya Allah ka aurar min da Jawad ɗina. Allah ya sa muna raye mu ga jikokinmu. Wani irin murmushi ya saki sannan ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna a gabanta ya kama hannayenta ya riƙe ya kai bakinsa ya kissing hannun nata sannan ya ce, Mommy, aure fa lokaci ne. Ɗan ƙaramin tsaki ta saki ta ce, Jawad, kullum haka kake faɗa. Lokacin ya yi, Jawad. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, Mommy, ai na ba ku dama, duk lokacin da kuka shirya ni ma na shirya. Lokaci ɗaya farin ciki ya wanzu a fuskarta ta kalle shi da kyau ta ce, Allah ya yi maka albarka Jawad. Insha Allahu ba za mu yi ma zaɓen tumun dare ba. Murmushi ya saki sannan ya tashi ya koma kan gadonta ya kwanta yana ƙoƙarin kunna tibin da ke ɗaki. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana sharing da liking.